ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 30 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 20 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Kamar yadda muka yau za mu tashi aya ta 29 a cikin suratu Saba insha Allah. Amma kamar yadda muka saba za mu amsa tambayoyi da kuka rubuto. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka, ya ba mu dacewa a cikin waɗannan kwanaki, amin. Zan iya yin nafila raka'a biyu ta shiga gida bayan sallar la'asar? A lafiya a shiga wannan ya danganta ne idan an ɗauki wannan nafilar ta shiga gida daga cikin zawatul asbab, wanda a zahiri ba ta daga cikin zawatul asbab. Abin da ya fi rinjaye shine kan cewa nafila ce mutlaka da ake tabarruki da ita yayin da mutum ya shiga gida. Haka zalika yayin da mutum zai fita daga gidansa yake tabarruki, yake neman alkhairi da ita. Amma ba ta daga cikin zawatul asbab wanda za a ce idan mutum yayi zai zamanto wato ba ta daga cikin nafila da aka kayyade ta da wannan hali cewa idan an shiga gida wato a yi sallar nafila, saboda hadisin yanda ya zo shine kan wato mutlaƙin a yin nafila raka'a biyu yayin da mutum ya shiga gida da kuma yayin da mutum zai fita daga cikin gida, da cewar wannan zai zamanto masa a sababin albarka da alkhairi. Amma ba za a ɗauke ta a cikin zawatul asbab ba, kamar irin wadda kamar sallar shiga cikin masallaci, tahiyatul masjid, tunda shi umarni ya zo an ƙayyade ta da shiga masallaci, ko kuma irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin Bilal da shi cewar koyaushe idan alwalarsa ta karye, wato koyaushe idan ya je makewayi yayi alwala yana sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye shi da me karga ni shiga aljanna, da ya gaya masa cewa wannan shine aikin da yake, ya ce huwa zak, ya ce to wannan shine. To kaga wannan an yi ikrarin Bilal akan abin cewa koyaushe yayi. To kaga wannan a ƙarfin sunna take, wadda take an kayyade ta da wannan hali. Saboda haka ma malamai suke kidaya ta a cikin dawatul asbab. Malamai sun kidaya ta a cikin dawatul, malamai da suka yi riko da sunnoni dawatul asbab su ne malaman Shafi'iyya da Hanabila, sun kidaya wato yin nafila bayan mutum ya je makewayi yayi alwala a matsayin dawatul asbab. To amma yayin da ta zamanto kan cewa wannan nafila ce mutlaka, mutum ba zai yi ta ba bayan sallar la'asar, saboda in mutum ya sake ta a haka zai kai har zuwa ga lokacin hani, lokacin da rana take gab da za ta sauka, lokacin da tsananin hani ya zo akan yin sallah a wannan lokaci. Don haka a fahimta ta wannan bata cikin zawatul asbab. Don haka idan mutum ya shiga gida a bayan sallar la'asar ba zai yi wannan nafila ba, tunda nafila ce mutlaka. Ma'anan mutlaka wato ba kayyade ta da wani hali ba, abin da dai kawai ake so a samu a yi sallar. To sai ta biyu kuma ya ce ina hukuncin mutum ya ba da taki ga manomi da sharaɗin zai biya shi da amfanin gona da ya noma? Allah ya saka da alkhairi. Idan sun kayyade amfanin noman, menene zai bashi? Masara ce, shinkafa ce, kuma awo nawa ne, buhu nawa ne, da kuma wani lokaci? Idan aka kayyade wannan ya halatta ya zamanto cinikin salam, tunda shi a taki ba jinsin abinci ba ne, ballantana a ce wato ciniki na abinci da abinci za a yi shi tare da jinkiri.
Tunda ba jinsin abinci ba ne, ya halatta ya zamanto ra'su malis salam. Wannan nau'in ciniki ne na as-salam, kuma ya halatta a yi cinikin salam da al'uruf, abubuwa waɗanda suke na kasuwanci, ya halatta su zamanto shine uwar kuɗin da ake bayarwa a irin wannan ciniki na salami. Da haka ya halatta, amma dole ya cika wannan ka'ida, ya zamanto bikailin ma'lum wa wazanin ma'lum ila ajalin ma'lum, da wato awo sananne da nauyi wanda yake sananne ya zuwa ga ajali wanda yake shi ma sananne, yanda yake ba za a samu a rikici ba. Kuma bai halatta a ƙayyade da cewa amfanin gonan dole sai na wannan gonar tasa ba. A'a, kawai a faɗa amfanin gona jinsinsa. In aka yi girbi ba a samu komai a amfanin gonar ba fa, sai zo ya ce sai kai haƙuri, sai dai wata shekarar in na noma. Kun ga akwai gharar a cikin wannan. Shi yasa ba a yin salam da abin da zai fito na amfanin gona daga wata gona ayyananna. Wata gona ayyananna dole ne ya zama to amul wujud, inda wanda za a iya samun sa a ko ina, yanda in ma gonar, in ma noman nasa bai yi ba, zai iya zuwa kasuwa ya sayo jinsin abin da mutum aka yi yarjejeniya da shi, ya sayo ya kawo masa. Na'am, wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم، أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا، بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Kuma suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin da ake mana a albishir da shi kuma ake mana gargaɗi akan zuwansa, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Wannan khitabi ne da kafirai suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi na ƙaryata tashin alƙiyama da kuma yin ba'a da afkuwarsa, cewa idan yayin da Allah ta'ala ya ce ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutane ga baki ɗaya a matsayinsa na mai ba da albishir da aljanna, mai kuma gargaɗi da azaba ga waɗanda suka kafirta, to sai suke yin wato izgili da cewa to yaushe ne wannan alkawarin in ku masu gaskiya ne. Isa matuƙa kenan na rashin yadda, wato ba ma suna cewar ba suna wato musu ne akan yiwuwar afkuwarsa ba, Bal suna ganin rashin sanin lokacinsa to wannan dalili ne akan rashin afkuwarsa, bayan kuma babu talazumi a tsakaninsu. Gaskiya mutum zai iya tabbatar da gaskiyar abu ba tare da san lokacinsa ba, ko ma abu ne wanda yake ya riga ya wuce, ko ma abu ne wanda yake ya riga ya wuce, rashin sanin lokacinsa ba dalili ne akan rashin gaskiya wajen faɗar cewa wannan abin ya afku ba. Saboda haka babu talazumi a tsakankaninsu, sai dai suna yin tambaya akan yaushe wannan alkawarin zai zo, ta babin yin ba'a da izgili da kuma nuna girman kansu ga su imani. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu raddi ya ce, ƙullakun mi'adu yaumin la tasta'khiruna anhu sa'atan wala tastaqdimun. Ce ne da su kuna da alkawarin wata rana wanda wannan alkawarin ba za ku yi jinkiri ga barinsa ba daidai da sa'a ɗaya, kuma ba za ku gaggauta, ba za ku wato riga zuwansa a kafin lokacinsa ya zo ba a ce kun rigaye shi. Saboda haka tsarin Allah yake, komai na Allah yana da ajali, komai na Allah yana da ajali. To wannan shine raddin da Allah ya musu, na tabbatar musu da cewar kuna da alkawari. To kuma an yayin da Allah ta'ala ya ambaci cewa alkawari ne, to kuma Allah fa baya saba alkawari. Ba alkawari ne irin na ‘yan adam ba, irin na bani adam, alkawari ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce mi'adu yaumi, kuna da alkawarin wata rana wadda wannan rana ba za ku riga, ba za ku yi jinkiri ba idan ta zo, ko da daidai sa'a ɗaya. An fara ambatan jinkiri don a yi ishara ga cewa wannan alkawarin wannan rana ba mai kyau ba ne a gare su, domin shi ne wanda za su zo su ce Allah kai mana jinkiri, yanzu mun gani mun gane, za mu yi imani. Shi yasa sai aka fara kore wannan jinkirin, ba za a yi jinkiri ba ko da daidai da sa'a ɗaya, kuma ba za ku gabace shi ba, ba za ku gabace shi ba domin a nuna kan cewa al'amarin ba a hannunsu yake ba. Don haka don ma su rinka cewa a kawo mana da azabar, suna neman gaggautawar zuwarsa, suna cewa a zo mana da azabar, wannan ba zai sa azabar ta zo ba, don al'amarin ba a hannunsu yake ba, al'amarin a hannun Allah yake. To ya ishara ga wannan alkawari ga ɗayan abu biyu ne, in ma sa'ar alkiyama, alkawarin wata rana wadda ba za ku yi jinkirinta ba ko da daidai da sa'a ɗaya, ba kuma za ku riga ta ba, sa'ar alkiyama haka take. Ko kuma rana ce da Allah ya yi alkawari ta halakar su tun a nan duniya, wanda kuma wannan ya afku a lokacin yaƙin Badar. A lokacin yaƙin Badar da ya zo, duk manya-manyan kafiran sai da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo halakarsu, suka halaka, aka tattara su aka jefa su a cikin ramin rijiyar Badar, Qalibu Badar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansu, ya kira su da sunayensu ɗaya bayan ɗaya, waɗanda su ne suke izgili, jagororin masu izgili, waɗanda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isar maka masu yin izgili da kai. Su ne su Uqbata bin Abi Mu'ayth da irin su Abu Jahal da Umayyah bin Khalaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ya ce kun samu alkawarin da Allah ya yi muku dai gaskiya ne, domin ni na samu alkawarin da Allah ya yi mun gaskiya ne. To wannan ishara ne, an ce ayar za ta iya ɗaukan ishara ne ga wannan alkawarin wannan rana, ma'ana ranar yaƙin Badar, yawmal furqani, yawmal taqal jama'an, ranar da aka rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ranar da taro biyu na wato suka haɗu suka yi arangama da taron muminai da taron kafirai. To a ranar yaƙin Badar kaga Allah Maɗaukakin sarki bai ba su jinkiri ba sai da halakar tasu ta tabbata. Saboda haka suka samu alkawarin wannan rana ya tabbata a kansu. Shi yasa nema waɗansu malaman tafsiri suke ishara da cewa waɗanda suka rinka wannan magana su ne jagororin wanda suke cewa wa yaquluna mata hadhal wa'd, yaushe wannan alkawarin zai zo, su ne ainihin jagororin masu izgilin, su ne suka Allah ya kawo halakarsu a yaƙin Badar. Saboda haka raddin da Allah ya faɗa da ya ce ne musu kuna da alkawarin wata rana Wanda ba za a yi muku jinkiri ga barinta ba ko da daidai da sa'a ɗaya. To su ne waɗanda suka yi wannan magana. To saboda haka wannan sai ya ƙunshi kenan narko ga wanda za su zo baya don su yi izina cewa ga waɗanda suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba'a da irin wannan izgili na ƙaryatawa, ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawarin rana, kuma Allah bai saba ba, kuma halakar su ta sauka. Saboda haka sai ya zamanto tsoratarwa da gargaɗi domin kada mutum wato a jiji da kai da kuma takama da kan cewar shi a wato shi yana da tsaurin rai, yana da tsaurin kai, yana da taurin kai a wajen wato ya miƙa wuya ba zai sallama ba. Wannan la'alla zai zamanto mai tsoratarwa a gare shi, in ma bai yi amfani da hankalinsa ba, tsoro ya sanya shi wato ya gaskata, ya daina wannan izgili da yake yi, ya buɗe zuciyarsa domin ya yi tsokaci, ya ga abin da aka zo da shi na saƙon da ake kiransa zuwa gare shi gaskiya ne ba ƙarya ba. To sannan Allah ta'ala ya faɗi kuma wani jinsin abin da kafirai suke faɗa. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta sun ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi, ba za mu ba da gaskiya ba da wannan alqur'anin wala da abin da yake gabaninsa, wato abin da ya gabace shi na waɗansu littattafai. To Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da zaka ga yayin da azzalimai ake tsayar da su gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashin su yana mayar da zance ga shashi, yaqulu alladhina istud'ifu, waɗanda suke su ne raunana mabiya, suna cewa lil ladina istakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai manya su ne shugabanni, laula antum lakunna mu'minin, da ba dan ku ba da mun kasance mu'minai. Wato wannan daga cikin jinsin kafircin su suka ce ba za su yadda da wato abin da ba za su imani da alkur'ani ba qat'an, wato sun rufe zuciyarsu cewa ba za su imani ba. Shine wannan ainihin tsaurin kai, wato shine aljuhud, taurin kai da musu cewa ba za su imani ba, sun rufe zuciyarsu. Wala da abin da ya zo a gabaninsa, shine at-taura da Linjila, domin suna cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da alqur'ani, Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Yayin da gaskiya ta zo musu daga ubangijinsu sai suka ce yaya ba a ba su ba, bai zo da abin da kwatankwacin abin da Annabi Musa ya zo da shi ba, kwatankwacin abin da Annabi Musa ya zo da shi. Kaga wannan sun nuna sun yadda kenan ko sun yadda da abin da Annabi Musa ya zo da shi, har suna cewa to me yasa ba a bashi kwatankwacin attaura ba? Kuma suna nadamar kan cewa ba ai su a kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce a ƙarshen suratul an'am yake cewa kitab wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Dan kada ku ce an bayar da littafi akan jama'a biyu a gabaninmu, kuma mu ba mu san yadda za mu karanta littafin, mu ba mu san dirasar wannan, ba mu san karatun wannan littafin ba. Kaga suna hujja a gaban Allah, dan kada su hujja a gaban Allah su ce ai da an ba da littafi ga waɗansu, mu kuma ba mu iya karatun littafin ba, mu kuma ba mu littafi ba. To amma a nan wato sun ɗaukaka inkarin, har ma sun ce ma abin da ma aka saukar gabanin alkur'anin ma ba za su imani da shi ba. Saboda haka sun rufe ma zuciyarsu akan su tunani su ga cewar abin da Allah ya saukar nan da fai a gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo ya zo da shi mai gaskatawa ne, suna gaskata juna, wanda yake dalili ne akan cewar dukkaninsu daga wato daga fitila ɗaya suka fito. Kamar yadda annajashi yayin da Qurayshawa suka tura masa jakadunsu don ya kori musulmi da suka yi hijira zuwa Habasha ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib, da suka je suka kai masa kyaututtuka na fatu da abubuwa irin kyautar sarakuna.
Don su wato cuna shi ga musulmi da suka zo. Sai ya kirawo su ya ce ku zo ku karanta min jinsin abin da aka saukar zuwa daga gare ku. Shine Ja'far ya karanta masa farkon suratu Maryam, ko ya karanta masa, yana cikin karatun ya tsayar da shi, sai ya dago kai sai ya ganshi yana ta hawaye har gemunsa ya jike da hawayensa. Ya ce wannan abin, wannan zancen da abin da Isa ya zo da shi sun fito daga fitila ɗaya ne. Kaga wato suna gaskata juna. To ma'ana gaskata, inda ma sun ce abin da ya gabace shi sun gaskata kamar yadda suka faɗa, Allah ya hikaya su a cikin suratul Qasas, inda sun gaskata wannan zai sa ya zamanto mabuɗi ne gare su da za su ga cewar abin da yake cikin waɗannan littattafai da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi masu gaskata juna ne, wanda wannan zai zamanto dalili gare su wajen su ba da gaskiya. To amma yayin da suka rufe zukatansu suka ce ba za mu yadda da abin da ka zo da shi ba, ba za mu yadda da wannan alkur'anin ba, ba kuma za mu yadda da abin da yake gabaninsa ba, wato ba su yadda ma da wani wahayi da Allah ya zo da shi. To ma'ana sun isa matuƙa wajen rufe zukatansu ga mayin wani tunani da lura da kuma bincike akan su tabbatar da gaskiyar alkur'ani. To ku duba ku gani yanda abu a bayan raddi akan inkarin tauhidi sai aka yi musu kuma raddi akan inkarin annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka tafi da su ya zuwa ga inkarin wato tashin alkiyama ta hanyar yin ba'a da izgili da cewa yaushe za ta zo. Kaga wannan irin tambaya ce ta wanda ma ba ma ya jin ko tsoro na zuwan sa'ar alkiyama, su ko wanda suka yadda da ita suna cike da tsoro a kanta. To sai kuma na ƙarshe kuma inkarin alkur'ani da ma dukkan jinsin littattafan Allah. Shi yasa dukkan wato abubuwan imani suka yi inkarin su. Dama imani, imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ranar lahira, da littattafan Allah, da mala'iku. To imani, inkarin imani da Allah, da inkarin imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, inkarin imani da mala'iku ya ƙunshi inkarin imani da ranar lahira, ya da inkarin imani da alqur'ani, ya ƙunshi inkarin imani da mala'ikun Allah, ya ƙunshi inkarin imani da mala'ikun Allah. Saboda haka abubuwan imani shika-shikan duk sun yi inkarin su, kuma wannan surar ta zo tana bin su ɗaya bayan ɗaya da abubuwan da suke faɗa domin ya zamanto raddi gare su da kuma tabbata ga muminai akan cewar abin da suke a kansa gashi nan Allah yana tabbatar da su, ya ɗauki nauyin yin raddi ga waɗannan waɗanda suke wato suna girman kai ga barin imani da Allah. To a nan da suka faɗi wannan magana, sai Allah ta'ala ya ce a kansu, ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Da zaka gani, wannan khitabi ne ga dukkan wani mai gani, wato kai mai gani, da zaka ga yayin da azzalimai ake tsayar da su a gaban Allah. Wato ka suranta, sai aka kawo abin da ake cewa at-taswirul fanni, wato sura irin ta majigi wanda mutum zai ganshi a wannan matsayin. Ga azzalumai nan, azzalumai abin da ake nufi da azzalumai a nan wanda suka yi mummunan zalunci shine zaluncin shirka da Allah. Waɗanda suka yi mushrikai ana tsaye da su a gaban Allah. Mawqufuna nan an zo ta da sigar wato ismul, wato jumla ismiya. Jumla ismiya a larabci tana nuna as-subut, tabbata, wanda yake nunin tsawon tsayuwar da zafi. An tsayar da su nan ga ubangijinsu lokaci mai tsawo, kuma haka zai kasance ranar tashin alkiyama. Za a daɗe a tsaye, za a daɗe a tsaye, ba a san menene makoma ba. Har a lokacin nan mutane za a shiga cikin damuwa da ƙosawa, shine za a tafi neman taimako. Allah ya zo, Allah ya hukunci, kowa ya san makomarsa. Saboda wannan tsayuwar bala'i ce. Kun gwala Allah, wannan yana daga cikin abin da 'yan security suka samu. Idan aka kai ka wajensu, sai kawai a tsayar da kai, a sa ka, ba za a ce maka komai ba, baka san me yasa aka kawo ka ba, baka san me yasa aka kama ka ba, baka san me za a yi maka ba. A sa ka a cikin wannan halin ka zamanto mu'allaq, an dakatar da kai kawai. To ka gani, Uslu abu ne wanda yake ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan a cikin Alƙur'ani, yayin da za ka ga azzalumai an tsayar da su lokaci mai tsawo nan ga ubangijinsu. To a cikin wannan halin ne ya ƙulu alladhina stud'ifu, waɗanda suke an raunana su. Kun ga ya zo da sigar mabni lil majhul, an raunana, an mayar da su raunana, dan ba su suka mai da kansu raunana ba, saboda ba su da shi, saboda su mabiya ne, sai ake ganin su hatta hankalinsu ma ba cikakke ba ne. Wato wanda ba shi da shi ana ganin hatta tunaninsa ma koma baya ne. Idan aka zo ana magana, aka zo aka ga irinsu suna magana, sai ka ji an yi shiru, yaushe za ka kawo magana nan wajen? Wannan ba magana ce irin taku ba. Irin kallon da za a yi masa kenan. An mai da shi mai rauni hatta a kwakwalwarsa. To ma'ana mabiya su ne alladhina stud'ifu, an waɗanda suke raunana, raunin kuma da ƙaga musu shi aka yi, aka sifanta su da wannan sifar, dan su ba za su so su sifanta kansu da cewa su mustad'afuna ba ne. To waɗanda suke raunana mabiya sai su ce ma waɗanda suke girman kai, suka girman kai kaga sai zo da sigar mabni lil fa'il, alladhina istakbaru, wanda suke jin girman kansu, wanda suke ji da girma, saboda su suke tabbatar da su kan cewa ai mu ne muka fi yawan kuɗi, mu ne muka fi yawan dukiya, mu ne masu sanin ya kamata, mu ne masu iya tunani, mu muka san abin da yake zai zamanto maslahar ku, mu ya wajaba ku bi. Sun ƙaƙaba ma kansu girma, su ne shugabanni. To waɗanda suke sun yi girman kai, su masu rauni za su gaya musu, laula antum lakunna mu'minin, da ba don ku ba da mun kasance mu'minai. Wato ba don samuwar ku ba, samuwar ku ita ce ta hana mu imani, da babu ku da tuni mun zamanto mu'minai. Wato saboda sun san irin matsayin da suka ɗauka wajen sanya su wato akan su kafirta da manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce da ba dan samuwar ku ba da mun kasance mu'minai, saboda su ne suke zaman, su ne suke hana su imani. Nan ba a faɗi imani da mai ba, lakunna mu'minin, da mun kasance mu'minai, abin domin ai ishara da kan cewar burin waɗannan mabiya shine a ce da su ma musulmi ne, wato da su ma sun zamanto jinsin waɗanda suka yi imani suka zamanto musulmi, suka yi imani da dukkan abin da musulmi suka yi imani. Shi yasa ba a faɗi kan cewa da mun zamanto masu imani da manzo ba, ko da mun zamanto masu imani da Allah, ko da mun zamanto masu imani da ranar lahira. A'a, da mun zamanto masu miƙa wuya ga Allah a cikin jerin gwanan musulmi, saboda sun ga yanda musulmi suka zamanto su ne a cikin tudun na tsira, sun zamanto su ne waɗanda suka tsira. Har ma za a ce musu, a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, waɗannan su ne kuke rantsewa a lahira kuna ci a duniya kuna cewa Allah ba zai ji kansu ba. A ce musu udkhulul jannata, a ce shiga cikin aljanna. To yayin da suka ga wannan sai su ce kun gani, ku ne kuka, da ba don ku ba da mu ma mun kasance mu'mine muna tare da su. Dan su ne suke ce musu in sun gansu, inna haula ila dallun, waɗannan da kuke gani batattu kenan. Haka shugabannin suke gaya musu. Wa idza marru bihim yataghamazun, in sun wuce da su sai su rinƙa musu lamzu, suna cewa ga sunan fa, suna musu, suna aibata su. To Allah ta'ala ya ce qala ya hikaya. To kun ga wannan maganar mabiya kenan ga shugabanni. Wa qala alladhina istakbaru, waɗanda ku suka yi girman kai shugabanni suka ce lil ladina stud'ifu, ga waɗanda suke raunana, anahnu sadadnakum anil huda ba'da id ja'akum, mu ne muka toshe muku wato hanyar biyayya, hanyar shari'a bayan ta zo muku, wato bayan ta riga ta zo muku, mu muka hana ku wato bin shari'a bayan ta riga ta zo muku. As-sad shine ka tsaya ka toshe wa mutum hanya. Mu ne muka toshe muku shari'a bayan ta riga ta zo muku. Bal kuntum mujrimin, mu ba mu ne ba, kuma dai dama kun kasance masu laifi. In kun ce mu masu laifi ne, to kuma masu laifi ne. Kun ga suna ta musu a tsakankaninsu, mumine ku suna ƴan kallo, mumine suna ƴan kallo da mala'iku suna ganin wato abin da suke ta yi a tsakankaninsu. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. To yayin da shugabannin suka barranta daga gare su, suka ce a'a, mu ba mu ne muka batar da ku ba, kuma dama can masu laifi ne, Kuma kun kasance masu laifi. Kuma wannan abin da mujirmai masu girman kai suka faɗa sun yi gaskiya, cewa inda ba dan cewar su kansu wato laifi ya riga ya yi katutu a cikin zukatansu ba, ai da ba za su bi shugabanni akan bata ba, sai su zamanto kan cewa suna da basirar kallo. Su waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai raunanan ne, samari da bayi da mata da waɗanda yake ba masu hannu da shuna ba, ba masu hannu da shuni ba, talakawa, su ne suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda aka Hiraql ya tambayi Abu Sufyan, manyan mutane su ne suke bin sa ko kuwa raunana a cikin al'umma? Yace raunana, ya ce hum atba'ur rusul, su ne dama can mabiya annabawa masu bin manzanni. To ya akai su wato rauni ba shine dalilin da zai sa ku bi shugabanni ba, dan ba su zo sun tilasta ku ba, bal kun kasance mujrimai, wato laifi na shirka yayi katutu a cikin zuciyarku. To da suka ji wannan sai suka ce wa qala alladhina stud'ifu, sai waɗanda suka yi rauni suka ce malil ladina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai, bal makrul layli wan nahar. A'a, ba haka ba ne, wato ba laifin mu ba ne yasa wato muka zamanto ba mu kasance muminai ba. Bal makrul layli wan nahar, makircin dare da rana wanda kuka rinka yi mana shine wannan makircin. Id ta'muruna na an nakfura billah, yayin da kuke umartan mu mu kafirta da Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya abokan tarayya a gare shi. Wannan wato shine yasa ba wai dan kawai laifin mu ba, wato ku ne kuka rinka makirci. Bal wannan makrul laili wan nahar, ay makrun fil laili wan nahar. Wannan ya daga cikin shawahid da ake na kan cewa yin idafa a larabci tana zuwa da ma'anar fi, duk da yake asalin idafa da ma'anar lam ce ko da ma'anar min, tana zuwa da ma'anar fi, kamar wa huwa aladdul khisam, wa huwa aladdun fil khisam, mai tsanani ne a cikin husuma. To wannan kuma makrul laili wan nahar, ay makrun fil laili wan nahar, makirci a cikin dare da rana, wato tsayawarku da kulle-kulle. Ma'anan makirci a nan dabaru wanda za a nuna su a sigar ba abin da ake nufi ba kenan, domin a cimma abin da ake nufi. Wato sun yi wasa da hankali, wato wasa da kuka yi da hankalinmu ta hanyar makirci ba dare ba rana, yayin da kuke umartanmu mu kafirta da Allah ko mu sanya abokan tarayya a gare shi. To kun ga wannan ya nuna kan cewa babu uzuri ga mutum ya zamanto ya miƙa wuya a jashi duk inda ake so, bayan Allah ya bashi sultanin hankali. Allah ya ba mutum hankali, amma wani ya zo ya rinka amfani da kai domin maslaharsa, domin ya cimma manufarsa, kai kuma ka zamanto baka riski cewar wannan biyayyar da za ka yi masa ina za ta kai ka ba, ka zamanto kana yi masa makauniyar biyayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya assasa mana asali a cikin addininmu, ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu biyayya ga wani makhluqi a cikin saba ma mahalicci. Kuma ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, biyayya kawai a cikin abin da yake sananne ne kan cewa wannan gaskiya ne. Amma ka bi mutum akan abin da yake barna, akan abin da yake ƙarya, bayan Allah ya baka hankali ka gane, to wannan yayin da kai wannan ba ka da wani uzuri a wajen Allah. Cewar baka sani ba wannan ba uzuri ba ne, tunda Allah ya baka sultani na hankali. To sai Allah ya ce wa asarrun nadama, sai suka ɓoye da na sani, suka ɓoye nadama a cikin zuciyarsu. Wato sun ɓoye nadama saboda kada a yi musu dariyar keta, a ce a'a, ku kuma da ku ne mabiya, ku ne waɗanda ake bi, ku ne waɗanda kuke majibinta juna, ku ne waliyan juna, yau kuma kun zo kuna da na sani. To shi yasa sai suka yi ta a zuci, da kuma fatan cewar idan suka ɓoye wannan nadamar, wato suna ƙaunar kan cewar wataƙila in suka yi da na sani a cikin zuciyarsu, wataƙila rahama ta zo ta same su a ce an yafe musu. Saboda haka sai suka ɓoye nadamar a cikin zuciyarsu, suka rinka jin ciwo. Waɗansu sun fassara wannan al-israr da cewa ita asarra tana daga cikin abin da ake ce ma a larabci al-abdad, Da take da ma'ana guda biyu masu kishiyar juna. Saboda haka wa asarrun nadamata suka ɓoye adawa, suka ɓoye nadama, ko kuma wa asarrun nadamata suka bayyana nadama. Kuma wani ya daga cikin balagar Alkur'ani, akwai lokacin da za su ɓoye nadamar, akwai kuma a lokacin da za su bayyana ta. Za su bayyana ta kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha. Kaga nan sun bayyana nadama, suka ce ya hasratana, suka ce ya dana saninmu, ya nadamar mu akan saken da muka yi, akan saken da muka yi. Kuma za su ce an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin, aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Kaga nan duk wajen bayyana nadama ne. Saboda haka a cikin wurare na tashin alkiyama akwai wurare da za a ɓoye nadamar, akwai kuma lokacin da ake tsammanin cewa watakila hukunci zai canza, wato sauƙi ya zo, Allah ya yafiya. Bayan kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta ma kansa cewa duk wanda ya haɗu da shi yana mai tarayya a cikin bauta da shi, to Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To yayin da suka ga kuma kan cewa wannan abin ba zai samu ba, to sai suka bayyana nadamar, domin wato suna fata waɗanda suka batar da su in aka tashi musu azaba za a yi musu ninkin azaba fiye da tasu, don suna ganin kan cewar su ne suka batar da su. To Allah ta'ala ya ce yayin wato sun ɓoye nadama lamma ra'awul azab, yayin da suka ga azaba. Waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru. Nan waɗanda suka ɓoye nadamar ba wai raunana ɗin ba ne, da raunana da masu girman kan da mabiya da shugabannin duk sun haɗu wajen abu ɗaya, tunda duk suna cikin azaba, duk sun shiga cikin fushin Allah. Saboda haka su suka taru suke wannan wato nadama kan abin da ya faru gare su. Yayin da suka ɓoye nadama, yayin da suka ga azaba, kuma muka sanya hukumai, muka sanya al-aghlal jam'in ghul, wato shine hukumai fi anaqil ladina kafaru, a wato wuyayen waɗanda suka kafirta. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Tabbas an sakanta musu da ba a sakanta musu da komai ba sai da abin da suka kasance suna aikatawa. Wato shin an saka musu da wani abu in ba da abin da suka kasance suna aikatawa ba? Wani abu ne daban yasa ake musu wannan in ba abin da suka yi ba? Ko kaɗan abin da suka yi ne. Al-aghlal jam'i ne na ghul, wato shine abin da ake sawa a wuya a ɗaure, a hada da hannuwa sai a sa a wuya sai a ɗaure. Kuna ganin irin yadda da ake yi ma bayi in za a sayar da su, in an kama bayi za a je a sa su a cikin jirgin ruwa, ko in ana kora su a bayan ƙasa za a je a kai su kasuwar bayi don a sayar da su. Kuna ganin irin hotunan aiko? To wannan shine su ne al-aghlal, wanda za a ɗaure mutane yanda ba yadda za a yi mutum ya gudu, saboda hannun an kama an ɗaure shi da wuya. To haka za ranar alkiyama akwai irin waɗannan wato an ƙwace nan, shi yasa waɗanda suke fassara al-aghlal da as-salasil, idh al-aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabun. Amma kaga sanya su daban ya nuna ankwar daban take da al-aghlal. Ita ankwa a kafa take, su ku al-aghlal a wuya suke, za su kama wuya da hannu. To duk biyun ake yi, duk da wato tsawar mala'ika kadai, kai ganin mala'ika zai sa ba za ka iya gudu ba saboda tsoron mala'ika. Ballantana kuma bayan tsoron mala'ika ga kuma ɗauri, ɗauri na wulaƙanci na kan cewa ba inda za ka je. To wannan fa ku gani ana faɗa ne domin waɗanda suke ƙarya, suke jayayya, suke ƙin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai waɗanda suke masu girman kai, suna ganin su ne shugabanni, su ne manya, su ne manyan al'umma, su ne masu faɗa aji, su ne masu saita ra'ayin mabiya na al'umma. To yayin da ake gaya musu irin wannan don a nuna musu ƙarshen wannan wulaƙancin da abin da zai same su, to yayin da suka yi nadama, an sanya wajen wato marin da za a sanya musu, sai Allah ya ce a wuyayen waɗanda suka kafirta.
Bi ma'ana dan a nuna cewa dalilin da yasa aka yi musu wannan ɗauri ba don komai ba ne sai don saboda kafirci. Saboda haka wannan ya zamanto wato a hukunci ne na Allah kan cewar waɗanda suka yi kafirci wannan shine makomarsu. Maimakon a ce wa asarrun waja'alna al-aghlala fi a'naqihim, kuma muka sanya kukumai a wuyayensu. A'a, sai aka fito da su balo-balo aka faɗa, muka sanya kukumai a wuyayu, wato a wuyayun waɗanda suka kafirta, don a nuna illar da yasa aka sanya kukumin a wuyansu shine kafirci. To sannan yayin da wato a nuna aka nuna dalilin, kuma aka nuna tsananin wato zargi cewa aiko sun cancanci wannan saboda kafirci. Saboda kafirci a wato abu ne wanda kowa yake kinsa, saboda ma'anar kafirci ka rufe abin da yake bayyananne. Sun rufe gaskiya bayan ta bayyana a gare su. Kuma dalili na uku da yasa aka fito aka faɗa don a nuna daidai da mabiya da waɗanda aka bi duk ɗaya suke wajen rukon da Allah Maɗaukakin sarki zai musu. Da an ce wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azaba wa ja'alna al'aghlala fi a'naqihim, sai a ɗauka kawai wani jinsi ne daga cikin su. Amma da aka ce fi a'naqil ladina kafaru, ya nuna daidai suke da su mabiya da su waɗanda suka bi a wajen kamun rukon Allah jalla wa'ala. Sannan Allah Maɗaukakin sarki don ya tabbatar da cikar adalcinsa ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin an yi musu sakamako in ba da abin da suka kasance suna aikatawa ba? Saboda haka wannan jaza'an wifaqa, sakamako wanda yake ya dace da abin da suka aikata. To sannan Allah ta'ala ya ce
أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, Allah ya ce wa ma arsalna fi qarya, ba mu aiko a wata alƙarya ba. Wannan ya nuna dukkan wata alƙarya Allah bai aiko wato min nadhirin, wani mai gargaɗi, kowane mai gargaɗi da Allah ya aika a kowace alƙarya, illa qala mutrafuha, face wato mani'imta masu wato wadata a cikinta sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun, mu mun kafirta, mu masu kafirta ne yanzu da kuma nan gaba da abin da aka aiko ku da shi. Wato wannan sunnar Allah ce, cewa in dai Allah ya aiko ma wata alƙarya, kun ga wannan ishara ne ga cewa duk wata alƙarya Allah ya aiko musu magargadi. Wa in min qaryatin illa khala fiha nadhir, babu wata alƙarya face mai gargaɗi ya riga ya wuce a cikinta. Saboda cikar rahamar Allah, cewa kuma Allah ya fi kowa neman hanzari, baya azaba sai ya yanke hanzari, sai ya yanke wa mutane hujja, ya aiko musu da abin da zai zamanto hujja a gare shi, da abin da zai yanke musu hujja. Kamar to nan Allah ta'ala ya ce ba wani mai gargaɗi da muka aiko face masu ni'ima, su ne shugabanni da mani'imta, domin su suka fi kowa amfanuwa da halin da ake ciki na bata. Tunda Allah Maɗaukakin sarki yana aiko da manzanni ne masu gargaɗi yayin da al'umma suka nitse a cikin bata, yayin da suka nitse cikin jahiliya, in ma ba su taɓa samun mai gargaɗi ya zo musu ba, saboda haka suna kan hanya ta biyayya ga shaiɗan. Shaiɗan ya riga ya sanya musu tsari da suke bi. Wa in ma kuma da suna kan wata shiriya ta wani annabi da ya gabata, sai kuma suka bauɗe, yayin da suka bauɗe sai aka aiko musu da mai gargaɗi, kamar yadda ya faru ga Bani Isra'il a fatara daban-daban ta tarihinsu. To sunnar Allah ta gabata yayin da mutane suka bauɗe ɗin nan, masu amfanuwa da wannan karkatar da al'adar da aka zo aka sanya su ne shugabanni, masu mulki da masu dukiya Da jagororin addinin bata, waɗanda za su ce ai ga abin da gumaka suka ce, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Waɗannan waɗanda suke su ne bokayen masu mulki suna daga cikin wato almutrafun. Almutrafun da attaraf shine ni'ima, waɗanda suke mani'imta masu jin daɗi, wato tsarin yayi musu, batan yayi musu. To su ne za su ce mu masu kafirta ne da abin da aka saukar muku da shi, saboda girman kai da alfahari da abin da suke da shi na adon rayuwar duniya. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada, shine Allah ya bayyana jins abin da yasa suke cewa su sun kafirta, kuma suka ce mu ne mafiya yawan dukiya da yawan ƴaƴa, wama nahnu bimu'azzabin, kuma mu ba waɗanda za a yi ma'azaba ba ne a lahira. Saboda haka in ma an yi gargaɗin azaba a ranar lahira ba da mu ake ba. Ta yaya za a yi Allah ya raba ya ba mu tun a nan duniya, alama ta bayyana kan cewa mu ne mun fi yawan dukiya, mun fi yawan ƴaƴa, mu ne a cikin ni'ima, sannan a ce mu za a yi ma'azaba. Ai wannan ma yana wato alamar ƙarfi tana ga mai kiba, kamar yadda suke cewa ai wannan wato wadatar da muka samu alama ce ta cewa ko mun mutu ranar alkiyama aka tashi tashin mu za a tashe mu a cikin mani'imta kamar yadda muke a nan duniya. Sun makanta da kan cewa wannan duniyar bata kai fukafukin sauro ba a wajen Allah, domin da duniya ta kai fukafukin sauro a wajen Allah, kamar yadda ya ce a cikin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kafiri ba zai samu kofin ruwa guda ɗaya ba, wato kurɓar ruwa ɗaya kafiri ba zai samu ba. Saboda ita duniya ba sakayyar Allah ba ce, ita duniya wajen jarrabawar Allah ce. To wannan domin a nuna matsayin shugabanni wajen ɓatar da al'umma, matsayin shugabanni wajen ɓatar da al'umma da nuna cewa wannan ita ce sunnar Allah. To yayin da suka faɗi wannan magana, to shine Allah madaukakin sarki ya musu raddi ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Ce ne wato kai raddi ga wannan zato nasu, kace Ubangiji na yana yalwata arziki ga wanda ya so, wa yaqdir kuma yana takurawa ga wanda ya so. In ya yalwata ba dan ya girmama mutum ba ne, in ya takura ba dan ya wulaƙanta shi ba ne, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul fajr. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akrama. Mutum idan ubangijinsa ya ni'imta shi, ya ni'imta, ya girmama shi, ya ni'imta shi, idan ya jarabce shi, ya ni'imta shi, ya girmama shi, sai ya ce rabbi akraman, ubangijina ya girmama ni, ya bani daraja. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. In kuma ya jarabta shi, sai ya takura arziki a gare shi, sai ya ce Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah ta'ala ya ce kalla, ba haka ba ne, abin ba haka ba ne. Wanda Allah ya wasa'a masa ba dan ya girmama shi ba ne, wanda Allah ya takura masa ba dan ya wulaƙanta shi ba ne. To shine nan Allah ya faɗa qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wannan abu ne wanda ya rataya da kudura Allah da saninsa, yana yalwata arziki ga wanda ya so, ba wanda ya gada ba shi zai yalwata masa. Nawa ne wanda zai fito daga gidan hanshakan masu kuɗi shi Allah bai bashi ba? Nawa ne wanda zai fito a cikin gida na talakawa fituk amma ya zamanto yayi kuɗi, wanda a cikin jinsin ma kakanninsa da ake labarinsu ba a taɓa samun mai kuɗi kamar sa ba. Saboda haka ba da gado ba ne. Nawa ne wanda za a yi karatu, za ku yi makaranta da shi, in an ba shi daga wajensa ake satar ansa wajen jarabawa, da wajensa ake satar ansa, ya fita da first kullun A A A, ya fita da first class, amma daga baya ya zo ya zamanto shine wanda yake daƙiƙin aji, jakin aji, shine zai ɗauke shi aiki, ya ɗauke shi aiki ya rinka biyan sa albashi. Ko ba ga haka ba? Ba a yin haka. To shi yasa sai Allah ya faɗi wannan, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Amma mafiya yawan mutane ba sa sani, ba sa sanin haka, sai su rinka tsammanin yawan dukiya da yawan ƴaƴa wannan domin daraja ne da martaba da matsayi. Da yawa yana zamantowa istidraji ne, sakin wato daurin sakin talala ne aka yi mutum, har sai tukuna Allah ya damƙi mutum. Domin dukiya da take ƙari akan gwargwadon buƙata, da wuya wato mutum ya kuɓuta daga ilin aibin da take cikinta.
Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum yana ɗagawa in ya ga ya wadata. Shi yasa dukiya in ta wuce buƙata, to ka rinka abin da ya wajaba ka yi, ka amfanar da bayin Allah da ita. Ka amfanar da bayin Allah da ita, sai ka kuɓuta daga sharrinta. Amma wanda yake kullun yana ta lissafin ya ga zero ɗinsa ya ƙaru ne, yana duba account statement, da zero bakwai yake, da zero biyar yake gani, sun kai shida yanzu, sun kai bakwai, yana ta gani. Shi abin da yake so kenan ya tarin dukiya. To wannan zai iya, sai da gaske zai kuɓuta daga aibi da ke cikin dukiya. Domin shi shaidan wato yana tsawata ma wanda yake da irin wannan dukiyar da take sama da bukatarsa kan kada ya bayar. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaidan yana tsoratar da ku da talauci kuma yana umartar ku da ruwa. Al-fahsha a nan shine ruwa. Ce kakka bayar, in ka bayar gobe abin nan baka san yadda dala za ta zama ba. Gara ka tsaya kai tanadinka. Kullun ai ta gaya maka ku kawo, ku kawo, ranar da aka zo baka da shi, su za su baka. Shine ai duk wahayin shaidan kenan. Kuma ya sanya ma mutum ya rinka masa wahayin ya batar da shi ba a wajen haƙƙi ba, ko kuma ya je ya neme shi ba a wajen haƙƙi ba. To sannan Allah ta'ala ya ce, na da minti 5.
ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم بالغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Na'am, Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyoyinku da ƴaƴanku ba su ne waɗanda suke kusantar da ku zuwa gare mu ba wajen kusanci. Wato ba wannan ne yake kusantar da ku ba zuwa ga Allah. Illa man amana wa amila saliha, sai dai wanda ya imani ya aiki nagari. To wannan shine imaninsa da aikinsa nagari shine wanda zai kusantar da shi zuwa gare mu. To waɗannan Allah ya ce fa ulaika lahum jazaa'u dhi'f. To waɗannan suna da wato sakamakon ninkawa, wato sakamakon da ake ninka musu da abin da suka cancanta, wanda aƙallan abin da ake ninka musu shi, in ka ji an ce ninkawa ba wai a ba su double ba, aƙallan ninkin da za a yi musu sau 10. Alhasanatu bi ashri amsalha shine aƙalla, har mafi yawan sa kuwa la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya san shi sai Allah. Zai kai har 700 ila abin da Allah madaukakin sarki shine kadai ya sani. To waɗannan Allah ta'ala ya ce fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, saboda abin da suka aikata na daga kyawawan ayyuka, wa hum fil ghurufati aminun, su suna cikin benaye na aljanna, suna amintattu daga dukkan abinki. Wato a cikin benaye na aljanna fada manya-manyan gininnuka waɗanda suke suna can sama, suna daga sama suke hango ‘yan wuta, ana nuna musu cewa kun ga da ba dan kun yi imani ba da kuma kuna cikin nan, a nuna musu gidajensu na aljanna, a nuna musu gidajensu na wuta da ba dan sun yi imani ba. Walladina yas'auna fi ayatina mu'ajizin, waɗanda ku suke ƙoƙari a cikin ayoyinmu suna raddi suna suka da su, mu'ajizin suna tsammanin za su wato tsere mana, halin kasancewarsu masu wato gajiyar da mu, suna tsammanin za su gajiyar da mu ba za mu cin musu ba. Ula'ika fil azabi muhdarun, to waɗannan suna cikin waɗanda ake halarto su a cikin azaba, za a zo da su, ba sun ɗauka sun kubce ba. Allah ya ce muhdarun, za a halarto su. Saboda haka ina za su je, ina za su je? Mutuwa kaɗai ta isa ta zamanto wato mai kama mutum, duk inda kake sai mutum mutuwa ta zo basa. Saboda haka akwai ihbar wanda ya fice na wannan, a halarto da mutum bayan mutuwa. To wannan shine ya nuna mana mizaninmu mu a cikin addinin musulunci, ba da yawan dukiya da yawan ƴaƴa ake samun kusanci zuwa ga Allah ba, da imani da aiki nagari. Na haka kada ka raina Mutum don saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na duniya da ‘ya'ya da ni'imar duniya kaɗan ce, kai kuma Allah ya baka mai yawa. Wannan ba shine mizani a wajen Allah ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Wanda ya imani ya aiki nagari shine. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa wanda yake wato yana budu-budu yana gashinsa zaka gan shi ya a cucure dhi amrayn yayi wato kitso guda biyu, in ya zo ƙofar mutane ana korarsa saboda ba shi da kamar wanda yake ake ganin ya zo ba da buƙata ba. Ka san wanda kana ganin sa kaga buƙata, kana ganin sa kaga buƙata, sai ka ce a'a malam da Allah abin nan ka dawo wani lokaci. To law aqsama ala Allah la abarra, da zai ce ma Allah Allah kai kaza, Allah sai yayi, saboda matsayinsa a wajen Allah. Saboda haka mu zamanto wannan shine mizanin mu. Wancan mizani kuwa mizanin makaryata manzannin Allah ne, wanda suke cewa inna bima ursiltum bihi kafirun, mu masu kafirta ne da abin da aka aiko ku da shi. Kada mu ɗauki wannan mizani. Kuma sau da yawa shedan yana bullo mana ta wannan hanyar, kaga muna mu'amala irin wannan mu'amalar. Allah ya kare mu, Allah ya gaskata imani a cikin zukatanmu. Kafin mu tashi karatunmu akwai 'yan sanarwa, duk da yake an so sanarwar ta shiga cikin a lokacin karatu, amma in bata shiga ba babu laifi. Yau waɗanda yau ne za mu shiga daren 21, dararen goman ƙarshe na Ramadan, wanda shine ake dimfararsu domin neman dacewa da daren Lailatul Qadr da kuma neman wato alkhairin da ke ciki na wannan shekara na Ramadan ɗin nan. Ga duk wanda Allah ya yi masa gaman katar ya ga Ramadan, to a cikin waɗannan kwanakin ne zai ƙoƙari ya ga cewa alherin da Allah ya sa a Ramadan bai kubce masa ba. To kamar yanda muka saba jiya an sanar bayan tarawih cewa daga yau za a jinkirta wuturi sai bayan wato karo na biyu na sallar dare da ake yi na tahajjud, lokacin nan za a yi wuturi. Kuma za mu yi ƙoƙari mu yi sauka ta tarawih da muka ɗauko ta a farkon watan a daren 27, wanda ɗaya daga cikin dararen da ake kyautata zaton cewa daren Lailatul Qadr ne, kuma ma aka fi yawan kyautata zaton cewa shine daren Lailatul Qadr. Sannan kuma za mu faro wata sabuwar saukar daga yau da daddare a cikin sallar tahajjud da za mu rinka yi, wanda ba wani abu ne yasa ake wannan ba illa a raya waɗannan darare gwargwadon iko da yawan sallah. Domin kamar yadda ake bayani malamai sun faɗa ba abin da aka fi so a raya waɗannan darare na goma na ƙarshe da su irin sallah, domin a cikinta ne akwai karatun alkur'ani, akwai tasbihi, akwai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai istighfari, akwai yawan addu'o'i a cikin sujada da tsakanin sujada da kuma bayan an yi tahiya kafin a yi sallama. Saboda haka abin da muke yi ya dace da ruhin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yanda yake kasa qiyamul layl ɗinsa kashi daban-daban, yayi a farkon dare, sannan ya kwanta, sannan ya tashi ya sake yi a cikin tsakiyar dare. To mu ma za mu koyi da wannan a cikin waɗannan ranaku. Waɗansu sun fara wannan tahajjud ɗin tun jiya. Idan sun fara akan cewar ai wannan kawai yawaita ibada ne a cikin Ramadan, to babu kwami mulahaza akai. Amma in sun yi ne da zimma cewa daren jiya shine farkon dararen goman ƙarshe na Ramadan, to sun kuskure. Dararen jiya daren 20 ne, shi ku 20, ranar 20 ba ta cikin goman ƙarshe. Goman ƙarshe tana farawa ne daga ranar 20 da daddare, daren 21. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi itikafi goman tsakiya na Ramadan, yana neman daren Lailatul Qadr. Ranar 20 zai fita, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce masa abin da kake nema yana gabanka, daren Lailatul Qadr shi kake nema yana gabanka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma itikafin sai ya ce duk wanda ya kasance yayi itikafi da ni ya koma wajen itikafin sa.
Saboda kaga ya nuna kan cewar wannan daren na ranar 20 baya cikin goman ƙarshe. Saboda haka ya koma itikafin a daren 21 kuwa a wannan shekarar, a wannan daren aka yi daren Lailatul Qadr, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. To ɗaya daga cikin sunnonin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a cikin goman ƙarshe ɗin nan na Ramadan shine itikaf. Mun buɗe ƙofar itikafi a wannan masallaci tare da abin da ya kunsa na wato ƙalubale mai yawa. Akwai ƙalubale saboda wato masallacin capacity ɗinsa, abu mutanen da zai iya ɗauka iyakantacce ne, kuma masu so su yi suna da yawa. To akwai ba za mu hana mutane bautar Allah ba, amma dole za mu yi daidai gwargwadon abin da yake za mu tsare haƙƙin masallaci da haƙƙin masallata. Masallaci yana da haƙƙi, masallata suna da haƙƙi. Duk wanda ya zo sallah baƙon Allah ne, kuma nan masallaci Allah shine mai masaukin, shine mai masaukin baki. Saboda haka dole a gyara masaukin baki yanda ya cancanta, saboda abu ne wanda Allah ne yake yi, wajen Allah aka zo. Don haka akwai ka'idodi da dole duk wanda za su yi itikafi da masu zuwa sallah dole mu kiyaye su, waɗanda za su tsare, za su tabbatar, musamman wanda za su tabbatar da tsaftar masallaci. Babu shigo da abinci cikin masallaci, babu shigo da abinci. Mun ce a wanda ya zo da shimfiɗa zai iya zuwa da dabino ne, da shayi, da ruwa, da ‘yar ayaba, za a iya ci, ana gamawa a naɗe a sufura a fita da shi. Amma abinci, shinkafa, tuwo, wake da shinkafa, dankali da kwai da wane ne, babu su a masallaci. Akwai dama a waje. Kuma wannan hadda ‘yan uwa mata. ‘Yan uwa mata ba su da wajen da za su ci abinci a ƙasa, saboda wajen ƙasa ɗin ya zamanto kusa da banɗaki, ba zai yi su je daidai nan wajen suna ci ba. Amma mun yi musu tanadi a cikin makaranta, za a shimfiɗa tabarmi. Mata duk wadda take itikafi kuma wadda ba ta itikafi aka kawo mata abinci daga gida, komai matsayinta kada ta karɓi abincin nan a cikin masallaci, ta tashi ta tafi makaranta ta karɓi abincin nan ta zauna ta ci. Wannan mun yi ne don mu kiyaye masallacin nan, mu kiyaye tsaftarsa. Kuna gani yanda aka zo aka sanya mana kafet, kuma kafet ɗin mai nuna dauɗa ne, fari ne. Aka zo aka sanya shi maƙudan kuɗi na wani sabon masallaci ne wanda bawan Allah ya so yayi, saboda sabon masallacin nan ba a gama ba, yace zai zo ya shimfiɗa mana a wannan masallaci. Kuma shi kansa ka zo waje wanda yake da tsafta da gyara da kuma kyau, shi kansa zai sa ka ji daɗi wajen yin ibada. Kuma ka zo waje wanda yake mummuna, wanda yake dakal-dakal, zai sanya ka ibadar taka ba za ka ji daɗinta ba. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san irin yadda ɗabi'ar psychology ɗin ɗan adam yake, yace kada mutum ya ci tafarnuwa ya zo da ita masallaci. Kuma idan mutum ya ga kaki, yace mutum yayi kaki a masallaci zunubi ne, saboda wanda ya ga wannan kakin shikenan ransa zai tashi, sai ya zamanto kullun ya shigo masallaci tunanin wannan kakin yake, sai ya zamanto an sanya shi ya tsani masallaci. To wanda ka sanya shi ya tsani wajen ibada, wajen da ake bakuntar, ake karɓan bakuncin Allah, to ya kake ganin za ka kasance yayin da ka je ka fuskanci Allah? Saboda haka a bada haɗin kai, a bada haɗin kai, banda cin abinci a cikin masallaci. Wanda ma aka ce a ci na dabino da shayi da ɗan lemo, a yi shi sai da sufra. Kuma za a sanya 'yan hizba a dukkan ƙofa, kuma za su rinka zarya, a ba su haɗin kai. Ba albashi ake biyan su ba, ba doka ce a hannunsu ba, hisba suke yi, ma'ana neman lada suke yi. Nan wajen ba kamfani ba ne wanda za a ce ana shirya abubuwa su tafi daidai domin an gama akwai wani samu wanda zai zo, wanda duk wani wanda yake yayi wata gudumawa za a rarraba masa a bashi ko kaɗan. Aikin Allah ne ake, neman lada ake yi, neman lada ake. Saboda haka da Allah a ba su haɗin kai. Sannan masu itikafi maza za a rinka raba musu abincinsu a nan gaba. Bana a bara waɗansu da yawa suna zuwa Alfurkan saboda sun san akwai abincin masu itikafi da ake ba dare ba rana. To akwai bayan Allah da sun ɗauki nauyin abinci na masu azumi. Akwai wanda suke ba da mutum 250, wani sama da haka, waɗansu 70, waɗansu 50, haka ake kawowa. Amma kuna ganin cincirin da bayan Allah da suke zama a nan wajen.
To ba zai yiwu ba yanzu mu ce mun hana su, yanzu sai masu itikafi. Ko abincin nan aka kawo baya saura, duk ake rabe shi. Saboda haka masu itikafi wanda za mu ware musu a cikin wanda ake ba ma jama'a, su ma a kawo musu. Kuma waɗanda suke so su samu lada, ƙofa a buɗe take don masu itikafi a taimaka a yi musu su ma abincin da za a rinka rarraba musu. Za a rinka raba ma maza abincin itikafi a nan jihar gabas ta masallaci, jihar ƙofar gabas ta masallaci. To sannan kuma a kula da ka'idar zama a cikin masallaci. Ana ta rigima akan zama a cikin masallaci saboda wani ya tsaya a wajen, ba wai ya zo ba ne ya fita, tuntuni ya je ya ajiye, kuma yana ganin shine a haƙu da nan wajen. Wani idan ya zo, ya zo da wuri, in ya tsaya a nan wajen, shi idan ya zo dole sai ya kutsa kansa a nan wajen, komai irin takurar da za a yi. Wannan kuskure ne. Ba ka da haƙƙi in ba ka zamanto kai ne sabiki a waje ba, in ba ka zamanto kai ne sabiki a waje ba. Koyaushe muna faɗan wannan a jawabin. Amma wanda yake ya zo ya zauna a waje, sannan wata larura ta fitar da shi, kamar yadda aka ce za a ci abinci a waje, ya je waje ya ci abinci, in ya dawo shi ne a haƙo da shi. Shi ne ya fi cancanta da wannan wajen, yana da haƙƙin ya ce malam a nan nake, tashi ka bani waje na fita na yi. Sannan waɗansu suna shan ruwa na pure water, sai su rasa inda za su ajiye shi sai akan carpet, don ya jike, ya jika carpet ɗin. Da haka carpet ɗin zai taso lalacewa. Waɗansu ma sai su ɗora shi a inda ake ajiye ƙur'ani, ya kwararo ya jika alƙur'ani, ko kuma ya kwararo a jikin mutane, ko kuma ka ga wai maimakon ya fita ya je ya ɗauko ruwa ɗin, sai ya ɗauko, sai ya ce a miƙo masa ruwa ta ƙofa, ta taga. In ya sha ruwan, maimakon ma ya fita ya taka ya je ya sa a cikin bola, ya gwammace ya sa shi a gefen taga yanda zai kwararo ko a jikin mutane, ko a jikin kayansu, ko a jikin kafet ɗin masallaci. Duk mu kula da waɗannan abubuwan. Ba za mu yi haka a gidajenmu ba. Bai halatta mu yi a gidan Allah, a ɗakin Allah jalla wa'ala ba. Saboda haka a kiyaye waɗannan dokoki, kuma ƴan uwa ƴan hizba a ba su haɗin kai. Suna yin waɗannan abubuwan mu ne don maslahar mu. Wajen kare ababen hawa, a rinka kai abin hawa filin sukuwa suna sintiri don a samu tsarewa. Kuma in suka ce kada a je a soma ɗaukan abin hawa sai bayan wani lokaci, a ba su haɗin kai. Duk waɗannan ƙa'idodi da suke sawa ba wai don su nuna sun isa ba ne, a'a, don su tsare rayukanmu ne da dukiyoyinmu. Saboda haka a ba su haɗin kai, ya zamanto cewar ba su da ƙarfin doka, muwa ba mu da ƙarfin doka, amma duk wanda ya ce zai shiga cikin haƙƙinsu ko zai taɓa lafiyarsu, to tabbas za mu danƙa shi ga hukuma. Don saboda abin da suke yi bai cancanci a ce za a yi ta'addanci ga lafiyarsu ko a yi ta'addanci ga mutuncinsu ba. Ko da zagi ne idan suka yi, in suka kawo mana ƙara, za mu ga abin da muka yi domin mu ɗaukaka abin zuwa ga hukuma saboda a biye musu haƙƙinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu a cikin karɓaɓɓun bayi. Allah ka sanya mu cikin ƴantattu a cikin waɗannan kwanaki. Allahumma salli. Na'am, sallar tahajjud din kamar yadda muka ambata jiya, za a fara ƙarfe 12:30 insha Allah. Ƙarfe 12:30. Dan kar a je kamar yanda zo a hadisin Abu Dharr, hatta khashina an yafuta nal falah, wato har sai da muka ji tsoro kar sahur ya kubce mana. Wanda za su zo, kar a ce an fara ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30, ana gamawa mutum yana kokawa da ya samu ya karasa gida don ya loma ɗaya ko loma biyu kafin ya ji an kira as-salatu. To za mu fara 12:30, yanda zai zamanto zuwa ƙarfe 3:30 bil kathir an samu an kammala insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم وفقنا في هذه العشر الأواخر لصالح الأعمال. اللهم أعنا فيها على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا من أتقائك من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.